To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A cikin 'yan kwanakin nan an samu maganganu da yawa da suka shafi dangantaka akan tsakanin Hausawa da Fulani. Malamai da yawa sun yi magana kuma sun yi nasiha akan wannan abu da hatsarin da ya ƙunsa, musamman idan aka bar ƙabilanci ya yi nisa. To, alhamdulillah, muna so mu hangi abin ta mahangar tarihi da zamantakewa. Mun san cewa duk al'umma da muka sani a duniya ana samun cakuduwa, kuma har a samu wani abu da ake kira nation, a samu wani abu da ake kira state. To, wannan abubuwa ne wanda suka ɗauki shekaru masu yawa, wasu shekaru dubunnai, mutane su yi auratayya, su yi zamantakewa, kuma kowace ƙasa tana da irin tarihinta. Idan muka duba ƙololuwa a duniya inda aka samu irin wannan abu ya tabbata, kuma mutane suka canja daga wani yanayi suka koma wani yanayi. Mun ga mutanen Taki sun taso tun daga Mongolia, nan ne asalin Turkawa, suka zo a Gabas ta Tsakiya har suka kafa ƙasa tasu. Kuma banda su kansu wa'annan Turkawa, kafin su kansu akwai tarihi ya nuna mana, mun san cewa Annabi Isa alaihi salam da al'ummarsa ta Yahudawa, mun san tarihinsu cewa Yahudawa ga su 'yan uwan Larabawa ne tun daga Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam. To, kuma mun san cewa shi Yahudanci abu ne wanda ake gadansa, ba a karɓan addini mutum ya zama ba Yahudi sai an yi wasu abubuwa masu ba kamar da yadda kawai yau mutum ya ce ya musulunta ba, misali don mu takaita. To, kuma mun ga yadda Yahuda suka kasance yanzu a duniya da ƙarfin da suke da shi. Idan aka koma tarihi wanda yake sananne ne, an san cewa Bani Isra'il suna da ƙabilu 12. To, a shekarun baya can an yi wani bincike wanda wani babban masani a cikin Yahuda ana ce masa Otto Koestler, sai ya rubuta littafi sunansa 13 Tribe, cewa wace ƙabila ce ta 13 a Yahudawa. Shi ne ya bincike akan wannan. To, wannan ƙabilar su Khazars ne, ba Yahudan Sayyidina Musa bane alaihi salatu wasalam. Kuma su ne yanzu suke da ƙarfi a duniya. Asalinsu daga Ƙazar suke, wato wani wuri ne a Caucasus. Asalinsu Turkawa ne, amma yanzu sun rikide sun zama Yahudawa, su suke da komai. Saboda haka za ka sami Yahudawa akwai Sephardim, akwai Ashkenazi, akwai waye. To, wannan wanda suka fi kowa ƙarfi Khazars ne, su asalinsu Turkawa ne, suka karɓi addinin Yahudanci, kuma su ne yanzu a Falasɗinu. Abin da nake so na nuna a nan, su wa'annan sun cakuɗi da sauran Yahudawa, sun rikide sun zama Yahudawa. Kuma a ita ƙasar Europe an samu canje-canje na al'umma. Misali, ƙabilu sun zama manya-manya, sun wannan ya cakuɗi da wannan, ya cakuɗi da wannan, Germanic tribes da Romance languages da waye, duk kowa, duk wanda ya san tarihi ya san irin wannan abubuwan da ya faru a Europe. Kai hasali ma yanzu shugabannin Ingila asalinsu Germans ne, sarauniya da 'ya'yanta da waye, wannan dynasty ɗin nasu. To kaga ashe ko ina ana samun mutane su cakuɗi da juna su zama abu ɗaya. To, ita kuma ƙasar Hausa ita ma ta gaji haka. Me yasa na kawo wannan? Saboda shekara da shekaru mutane suna cakuɗuwa da Hausawa. A Fulani sun yi wurin shekara 500 ko sama da haka a ƙasar Hausa. Sun zo a matsayin malamai, suka yi auratayya, suka kawo ƙarin ilimin addini, abin ya haɓaka a ƙasar Hausa. Saboda haka akwai babban malamin ana ce masa Professor Mahadi Adamu, Allah ya ji kansa, wanda ya fara rubutu akan matsayin Hausa a tarihin Afirka ta Yamma. Ya nuna, ya ce waye Bahaushe? Ya nuna cewa Bahaushe wanda yake yarda da wannan harshen na Hausa, kuma yake da ɗabi'u na Hausawa, kuma yake addinin Musulunci. To saboda haka duk wanda ya shigo ƙasar Hausa ya cakuɗi ya zama Bahaushe in ya karɓi addinin Musulunci.
Amma wanda baya musulunci, Bahaushe ba zai karɓe shi ba. Saboda me? Saboda musulunci shine ginshiƙin Bahaushe na farko. Ba abin da Bahaushe yake ɗaukakawa a duniya fiye da addinin musulunci. Saboda haka a wannan dalili yasa duk wanda ya shigo ƙasar Hausa sai ya rikide ya zama Bahaushe. Fulani sun zo sun zama Hausawa, Nufawa sun zo sun zama Hausawa. Yanzu misali a Kano muna da unguwanni wanda yake asalinsu da mutanen da suka zo ba Hausawa ba ne, amma saboda zama da auratayya da zamantakewa da alaƙa ta addini sun zama ɗaya. Misali akwai unguwar Ayagi, akwai Tudun Nufawa, wannan kaga duk ba Hausawa ba ne amma sun zama Hausawa. To saboda haka shi wannan babban malami namu Professor Mahdi Adamu, Allah ya ji kansa, da yawan nan Hausa Factor in African History, ina nuna cewa waye Bahaushe, har ya fito da wa'annan abubuwa. Daga baya kuma ya zo ya sake rubutu cewa Landmark akan tarihin ƙasar Hausa, wanda a nan ya sake fassara waye Bahaushe. Sai ya zama cewa ma gaba ɗaya yanzu yana ganin cewa duk wanda ya yarda ɗabi'un Hausawa, kuma ba musulmi ba ne ma, za ka iya kiransa Bahaushe, saboda Hausa ta mamaye gaba ɗaya arewacin Najeriya. Duk inda mutum ya je, in dai ina jin Hausa, yana sa kayan Hausawa, yana yin wasu abubuwa nasu da abincinsu da me, za a ce masa Bahaushe. To saboda haka kaga abubuwa na identity, wato na jinsi, na cewa ni wane wane ne, suna canjawa dukkan yanda yanayi yake zuwa. Kamar yadda muka yi magana, Yahudawa ga su asalin su wannan ba Yahudawa ba ne, da su Turkawa ne, sun zo su karɓi addinin Yahudanci kuma sun karɓi harshen Hebrew, cewa wannan shine harshen addinin su, gashi tabbatacce ne a cikin tarihi. Saboda haka a nan arewacin Najeriya Fulani da yawancinsu yanzu wanda ma ba sa jin harshen Fulatanci sun zama Hausawa. Saboda mai Hausa ta zama kamar yanayi na ƙasa, Hausa ta zama nation. Kamar yanzu kai magana America, idan ka je America, mutumin da yake Spanish ya tafi America ya zama American, mutumin da yake English ya tafi America ya zama American, German haka. To haka ƙasar Hausa ta zama. Duk wanda ya shigo ya karɓi, ya zama cewa ya yarda cewa shi Bahaushe ne, ya yarda da al'adun Hausa, ya zama Bahaushe. To menene sanadiyar bullo da wannan abubuwa da ake son a kawo yanzu don a raba kan mutane? Abu ne wanda yake na siyasa. Abin da nake nufi da siyasa, wasu ne za su ci moriyar abin. Saboda idan aka samu rigingimu ko aka raba tsakanin Bahaushe, wanda yanzu da Bahaushe da Fulatani duk musulmi, yawancinsu musulmi ne, to me bambancin su? Saboda shi musulunci shine abin da yake haɗa kan mutane duk duniya. Idan ka duba za ka ga musulunci har abada abin da yake magana haɗin kan al'umma. Shi yasa akwai wani Bafulatani ne kuma masanin tarihi, amma dai da shi musulmi ne ya yarda, ana ce masa Lamin Sane, ɗan Gambia ne. To shi ma da kansa ya zo yana binciken cewa menene abin da ya sa da Hausawa da Fulani suka zama ɗaya a arewacin Najeriya. Sai ya nuna cewa ba abin da ya kawo wannan illa maganar jihadin shi Usman Dan Fodiyo, ita ta haɗa mutanen nan. Shi ma za mu sake magana a kai da yadda sauran malaman tarihi su ma suka nuna. Saboda mai jihadi ya ɗaukaka harshen Hausa, ya mai da Hausa shine harshen arewacin Najeriya gaba ɗaya, kuma har yanzu a haka ake. Sai shi yasa ya zama cewa su kansu Fulani duk da suke ƙasar Hausa, wanda suke a cikin garin Kano da ina ne, ba ma sa jin Fulatanci, sun karɓi harshen Hausa. To saboda haka suna ƙarƙashin inuwar Hausa. Abin da yasa ake cewa ƙasar Hausa ma kenan. Shi kan sarkin musulmi idan ka je Sokoto in ana magana za a ce Hausa. Idan ka je magana ita kanta daular Islamiyya ma Hausa ce. To saboda haka wannan abu ya nuna cewa da Hausawa da Fulani a wannan nahiya tamu ta Najeriya da nahiyar Afirka ta Yamma gaba ɗaya an cakuɗa an zama ɗaya, saboda addini ɗaya, harshe ɗaya, zamantakewa ɗaya, duk wa'annan abubuwa da suke haɗa kan mutane an cakuɗu. To menene yanayin siyasar da ya jawo wannan? Idan kana son ka kafa hujja, sai mutum abin da ya rubuta da kansa ya ce ni na ce kaza ko zan yi kaza, da kansa ya faɗa, kaga wannan hujja ne a gare su, a gare mu, za mu yi amfani da shi. Saboda haka wanda ya fara zuwa ya asasa wannan ana ce masa Walter Miller, wanda shi mishan ne, ya zo daga Ingila don ya kawo addinin Kirista arewacin Najeriya. Saboda kuma wanda ya rubutu akan Miller ya faɗi wannan abubuwa, Professor Ayandele ne, da ya Missionary Factor in Northern Nigeria. Ya nuna cewa Miller shi ya fara zuwa don ya assasa wannan.
Shi kuma abin da ya sa Miller ya wannan, a nasa ya rubuta, a rubuce yake, wannan ba tatsuniya ba ne. Ya rubuta cewa idan ba a raba Fulani da Hausawa ba, to ba za a kawo addinin Kirista a arewacin Najeriya ba. Saboda haka Miller shi ya wannan, kuma Professor Ayandele shi ya wannan bincike ya nuna. Shi Miller ya ce Fulani su suke ɗora wa Hausawa addini. Saboda haka idan aka raba su, shikenan zai zama cewa Bahaushe za a iya samun sa ya zama Kirista. Wanda yake kaga rashin fahimta ce tasa. Saboda shi Bahaushe ma a wannan lokacin da suka zo, idan mutum Bahaushe ne baya sallah ma, ba a ɗauke shi ba Bahaushe ba, sai a ce masa Bamaguje. To amma duk da haka, saboda ya dasa wannan ƙiyayya, sai ya ce dole a raba Bafulatani da Bahaushe. To yaya za a raba Bafulatani da Bahaushe? Shine aka fito da abubuwa da yawa. Shi Miller yana daga cikin mutanen da suka assasa wannan, har ya sa aka cire Sarkin Zazzau ma, saboda yana ganin cewa Sarkin Zazzau yana mutamassik biddin, ya za a yi a raba shi, kuma dan a samu nasara wurin raba kan musulmi na ƙasar Hausa, a ce wannan kai Bafulatani ne, tunda su suna ganin cewa Fulanin nan, a nasa tunanin cewa Fulani su suka sa Hausawa suke musulunci, wanda ke ba gaskiya ba ne. A cikin Hausawa wanda ba sa musulunci ma ba Bahaushe ake ce musu, maguzawa ne. Kama a cikin Fulani wanda ba sa musulunci, Bararo ne yawancinsu. Saboda haka za ka samu wannan akwai wanda ba sa musulunci, za ka samu wannan akwai wanda ba sa musulunci. Kuma babu inda aka taɓa nuna a tarihin mulki a cewa mutum ya zo yana dan wani Bahaushe ne shi, a ce za a ɗaukaka Bararo a kansa. Babu wanda baya sallah, ba taɓa yi ba. To amma shi Miller ya shigo da wannan abun don ya samu mutane su karɓi addinin Kirista. A nasa fahimtar, ba wai addinin Kirista yake ba, a'a, hanya ce ta biyan bukatarsa, sai ya fito da wannan. Saboda haka shine ya yi rubuce-rubuce da yawa, ya tsani Fulani, har cewa yake ma ba za masa iya haihuwa a nasa tunanin. To kaga abu ne wanda yake shi kansa Ayandele ya faɗa, ya ce Miller shi ne ya fi kowa zurfafa akan ƙiyayya, shi ya fara assasa wannan. To kaga mun samu asali na farko kenan. To kuma a Najeriya, a zamantakewar Najeriya ta siyasa da aka yi a jamhuriya ta farko, kowace jam'iyya, a nan arewa muna da NPC, a kudu akwai, a ƙasar Inyamurai Ibo suna da NCNC, a can ƙasar Yarbawa suna da Action Group. Kuma manyan ƙabilun nan su suka riƙe su. Shi Sardauna, Allah ya ji kansa, yana ta ƙoƙarin yadda za a haɗa kan mutanen arewa. Saboda haka yake ta ƙoƙari wurin musuluntar da mutane, har wannan ya rinka abubuwan suka rinka ba su haushi, saboda ya ga cewa idan mutanen arewa yawanci suka musulunta zai samu sauƙin mulkinsa. To wannan ma abin ya assasa su. Su kuma ya za a yi su samu su cimma burinsu, su wa'ancan abokan siyasarsa? Sai suke ta ingiza mutane cewa kar ku yarda da wannan. Kuma suka shigo da ɓangaren siyasa, suka shigo da ƙabilanci na cewa ku wanda ba musulmi ba ne, Sardauna yana cutar ku. Kuma bayan gashi a tarihi da siyasa an nuna mana cewa Sardauna ba mutumin da yake girmama mutane kamar sa, duk da addininsu. To saboda haka sai suka fahimci wannan cewa idan ba su raba kan Bahaushe da Bafulatani ba a arewacin Najeriya, ba za su samu riba ba. Kuma sun faɗa da kansu. Akwai wani bidiyo da yake yawo na managing director ne da na Daily Times, ana ce masa Tola Adeniyi, ya ce ai da da Hausawa da Fulani duk ɗaya ne, amma yanzu ku duba, ina nan a bidiyo ɗinsa, ya ce ku duba, saboda aikin da muke yanzu Hausawa sun fara cewa ba su yarda da Fulani ba. Kaga su suka jawo kenan. Saboda haka wannan ma shine tushe na biyu. Su irin wasu Tola Adeniyi da wannan masu kabilancin addini da sauransu, da yadda za su ruguza mutanen arewa, sai suka ce hanya ɗaya da za mu yi, ya faɗa da bakinsa, ba sharri ne masa ba, duk wanda ya duba bidiyon zai gani. Tola Adeniyi ya ce aikinsu ya fara samun tasiri arewa. Saboda haka yanzu aka ji Bahaushe ya ce ba ruwansa da Bafulatani, Bafulatani wani yana maganar haka dai an fara cusa wannan kabilanci. To kaga magana ta na biyu kenan. Sannan akwai kasurgumin ɗan siyasarsa na ƙasar yamma wanda ana ce masa Chief Bola Ige. Kowa ya san shi. Chief Bola Ige ya yi ta rubuce-rubuce, ya yi har ina kiransa Road to Kigali. Hatta su manya-manyan masu hankali da fahimta da ganewa ta siyasa ta duniya suke cewa ya za a yi mutum a ƙasa kamar Najeriya ƙyale shi ranka wannan rubutu. Shi kuma ya yana ta nunawa cewa Fulani su ne matsalar Najeriya, su ne tutsin Najeriya, ga abin da ya faru a Rwanda. To kaga yana cusa wannan ƙiyayyar saboda a samu a ce yau ga Fulani a far musu a karkashe su. To duk wannan Kun ga tsari ne wato na siyasar Najeriya da siyasar duniya da kawo fitina. Saboda haka kuma wasu a cikin arewacin Najeriya wasu suka ɗauka, suka ara, suka yafa cewa dole sai sun raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani. To duk da yake dai mun san wannan abu ne ba mai yiwuwa ba ne insha Allah, amma bai kamata a ƙyale ba. Ya kamata mutane su san tushen abun nan ga inda ya bullo, ga irin wannan abu da Mila yayi, ga irin wannan abu da Bola Ige yayi, ga irin su Tola Adeniyi, duk su suke nunawa su fito da wannan abu don a samu bambanci, a ce yau wane daban yake da wane. To amma saboda tasirantuwar addinin Musulunci, saboda shi Musulunci duk inda ya je yana haɗa kan mutane ne. Idan misali ka duba a Central Asia, wato Caucasus inda ake cewa Khorasan a da da Larabci, duk za ka ga yawanci harshen Farsi ake amfani da shi. Saboda haka yanzu a Afghanistan da Iran da wasu wannan ƙasashen za ga suna Farsi, saboda shi ne harshe wanda yake da karɓuwa. Idan ka tafi a Indian subcontinent, wato Pakistan da India da sauransu, za ga harshen Urdu shine harshen Musulunci, shi ya karɓu. Saboda haka duk wata ƙabila da take musulma ce ta shige ta rikide, sai ga suna da harshe ɗaya, Urdu. Duk da yake asalinsu za su iya nemo ƙabila su ce ai mu asalinmu kaza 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 ne, amma sun zama abu ɗaya. To haka ma idan ka tafi Malaysian Peninsula da Indonesia da Malaysia da sauran ƙasashen nan irin har su Bama inda musulmi suke, Malay ake cewa, kuma sun karɓi harshe ɗaya saboda Musulunci ya ƙarfafa wannan. Idan ka taho Afirka, idan ka je Afirka ta Gabas gaba ɗaya ma duk Swahili ake yi, kuma Swahili asalinsa harshe ne na Musulunci. Saboda haka idan ka tona Afirka ta Yamma ma, ƙasar Sabana gaba ɗayanta duk abin da ake yi Hausa ne. Tun daga ƙasar Hausa tamu ka shiga Nijar, ka je Ghana, ka je ina ne, shine harshen Musulunci. Idan ka je Ghana, duk musulmin da yake a Ghana za ga kusan Bahaushe ne, saboda ya karɓi wannan harshen. Kuma wannan tarbiyya ce ta addinin Musulunci saboda haɗa kan mutane. Kuma duk wanda yake rubutun tarihi, malamin tarihi, ban ce wanda yake magana ya hargowa ko ya faɗi maganganu wanda yake ba su da tushe, duk wanda yake rubutun tarihi ya tabbatar cewa wanda ya fara haɗa kan mutane a arewacin Najeriya gaba ɗayan ta kaf shi Usman Dan Fodiyo ne. Saboda malaman tarihi sun nuna wannan. Professor Ade Ajayi, tun kafin a zo a yi magana irin su malamin Dr. Bala Usman, abinda suka nuna cewa wannan jihadin da aka yi shi ya fara haɗa kan mutane da Fulani da Hausawa da Yarabawa da Igala da Nufe duk da Kanuri, duk sai da tarihinsu ya zo ya cakuɗe ya zama abu ɗaya. Saboda menene? Saboda ita wannan daula da aka kafa ta daula ce ta ƙasa, ba daula ce ta ƙabilanci ba. Daula ce wanda duk wanda ya shigo, in dai kai musulmi ne kana aiki, za ka samu karɓuwa. Kuma duk wani abubuwa da ake yi da aka shigo da siyasa a ciki, saboda menene? Dan a raba kan mutane ne. Ko a Europe, kamar yadda muka faɗa yanzu, idan ka tafi America, duk wani wanda yake America zai iya zama asalinsa German ne, Spanish ne, Irish ne, English ne, amma ya zama ɗan America. To haka arewacin Najeriya ta zama, wanda kuma asalin wannan da aka fara jihadi. Yanzu misali ko a nan yanzu yanda muke ma, wanda ma ba sa cikin daular Usmaniya, menene bambancin Bahaushe da Kanuri? Inda duk suna sallah. Zaka je Bahaushe zai je auri Babarbariya, Babarbariya zai zo ya auri Bahaushiya, tunda masallacin su ɗaya, za su zauna a sau ɗaya su sallah. Amma duk wanda zai zo ya kawo wani abu saɓanin wannan, ka san yana da wata ajanda. Wanda zai zo ya ce kai Bahaushe kawai, kai Bahaushe ne zalla, kuma ba ruwanka da wanda yake ba Bahaushe ba. Idan wani Bahaushe ne shi ko baya sallah, ya fi Bahaushen da yake sallah. Akwai musulmin da yake da hankali da zai wannan? Ai babu. Saboda shi Musulunci abin da yake koya mutane haɗa kan al'umma. Kuma wannan abu ne wanda yake waƙe zahiri a tarihi mun gani, duk inda Musulunci ya je za ka ga al'umma ce yake haɗa kanta, har ma a fito da wani abu daban, saboda shi Musulunci yana shafe komai, kamar yadda shi Lamin Sani ya faɗa. Amma shi kamar addinin Kirista ba ruwansu, tunda kaga misali an addinin Kirista ma ya taimaka musu wurin fahimtar kabilancin su sosai, tunda an fassara Bible a kowace kabila ta Afirka. Ko mun kankansan da za ga coci sun yi ƙoƙari suna promoting, suna ƙarfafa wannan. Saɓanin Musulunci ko za ana son ma kowa ma ya iya Larabci. To saboda haka wannan abu ne wanda yake na haɗa kan al'umma, na zamantakewa, na cewa an zama ɗaya. To amma wani abu ya zo na yanayi na siyasa yanzu da wasu suke ganin idan ba su raba, kamar yadda Tola Addini ya faɗa, ice idan ba su raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba, ba za su samu biyan bukatarsu a Najeriya ba. To wannan shine asalin yin wannan. Amma duk wani abu da zai biyo baya Duk abubuwa ne na tattalin arziki da waye, cewa yau ba ruwansu masu Fulanin da suke kashe mutane suna karɓan kayansu ko su kidnapping ko me, ba za su ce kai dan ba Fulatani ne za su ƙyale ka ba. Idan ka biyo ta kansu, wata ilma yanzu kamar ni, tunda ba Fulatancin nake ji ba, in na je kame ne za su yi sun guntule kaina, Allah ya kiyaye. Kowa ma yi ma haka za su yi masa, tunda dukkanmu yanzu Hausa muke ji, kuma dama wannan ƙasar Hausa ake cewa. Amma wannan ba zai hana mutum ya amfani da harshensa ba, ba zai hana mutum ya yi amfani da wasu abubuwa na al'ada ko na tarihi don a riƙe saboda a fahimci menene da. Amma kuma wannan ba zai hana mutane su zama ɗaya ba, saboda ƙasa ta zama ɗaya. Kamar yadda shi Usman Dan Fodio ya faɗa a Bayanin Rujubul Hijira, ya ce duk wani mutum farkon abin da zai rusa al'umma a ɗaukaka wata ƙabila akan wata. Saboda haka wannan shine default na harkar shi Usman Dan Fodio, wannan shine ka'ida. Duk wani abu da yake ya saba wannan, ya saba wa ka'ida. Kuma shi sa malaman tarihi sun bincika sun ga yadda daular Usmaniyya ta taho, yadda aka yi ta kafin Bature ya zo da sauransu, suka tabbatar cewa wannan shine usulubin wannan ƙasar ta wannan lokaci. Amma da Allah ya kawo wannan zamani, ga abin da ya zo ya gifta, da kuma irin wannan abubuwa da ake son a kawo su wanda yake ba su da asali. To wannan shine takaitaccen bayanin da za mu yi a nan. Alhamdulillah.